Abincikin Ruhi kashi na 9. Sauri-sauri nake don kar wani ya ganni na shige gida. Ajiyar zuciya don ban san yadda zan ce ba idan aka ganni ya sauke, duk da an san shi cikin gida, hakan ba zai hana a tambaye ni ba. Ɓangaren Ammi na wuce, ina ta jin daɗin babu wanda na gamu da shi. Ga Amina na ta gyaran kayanta a wardrobe, ta yi guga na shiga ɗakin. "Sannu Dr. Kairat." Murmushi ne na ce mata, "Me aka yi da maza ya Amina? Ko fa first semester ba mu gama ba." Kaya na cirewa ta ce, "Kamar gobe ne insha Allah." To Allah ya nuna mana lokacin lafiya. Bari na yi wanka in yi sallah, zaki raka ni wajen boss. Dariya ta yi tana tambaya ta waye boss. Ina cewa idan na fito zaki ji. Ban wani ɗauki lokaci ba na fito shaf shaf, na yi shafe shafe, na zura kaya. Allah ya yi ni ba gwanar kwalliya ba ce, don ni sometime ko powder bana sawa in zan fita school, amma I wonder nake ganin yadda wasu ke ɗaukar heavy makeup suna shiga school. Sai da na gaida Anni sannan na fita cikin gida. Wajen ma falo na same ta ita da mai aiki suna hira. Na zauna ina gaida ta. "Ashe kin dawo, ya test ɗin?" Na yamutsa fuska na, "Sauƙi da sauƙi dai, ki yi ta yi min addu'a kar na samu fail, saboda wallahi yau na yi ma lecturer laifi." Faɗa ta yi min kamar za ta dake ni, har na yi nadamar sanar da ita. Haƙuri na bata, take cewa idan na yi wasa wallahi karatun zan aje a yi min aure. Wata irin zabura na ina kallon ta, na ce, "Ma aure fa kika ce? Me ya kawo wannan maganar?" Sallamar mai aiki ta yi ta ce idan zan kwanta in same ta ɗakin ta. Na ce to kurin. Ta tashi ta bar falon. Abu bai san bai nan, shi yasa ban ma je inda yake ba. Maganar ta ta yi man tsaye ga maƙoshi. Aure ni zawa aure? Tabɗijan. Tashi na yi na wuce ɗakin mu. Salma ba ta nan, na san tana can ta kasa ta tsare. Tsaki na ja na ce, "Allah ya raba ni da wannan wahalallen soyayyar." Kaya na fara haɗawa cikin trolley tun kan in tabbatar da an yarje min ko akasin haka. Har na haɗa kayana ina ba zuciyata tabbacin ai ya ma yarda ya gama. Sai da na haɗa akwati uku har da jakakkuna, takalma da dai sauran abin da zan buƙata, na fito na wuce wajen Yamina. Na ce ta taso mu je. Ta abinci ta ce mu zo mu ci abinci. Na ce sai mun dawo, ban da nutsuwa har sai na samu abin da nake so. Fita muka yi, Anni na cewa Allah ya ba da sa'a. Muna dariya muka ce amin. Tun da muka doshi ɓangaren nasu zuciyata take bugawa kamar za ta fito wajen. Na riƙe hannu Yamina gamgam har tana cewa zaki karya ni fa. Ban ma san tana yi ba, ban san dalilin da yasa nake masifar tsoronsa ba. Ni dai ban son haɗuwa da shi har cikin zuciyata, kuma haka yake. Ni dai yanzu ko kaɗan bana jin wani son sa, saboda ya riga ya koya min tsoronsa, ya cire min duk wani feelings akan shi. Amma ina mamakin abin da na ji shekaran jiya, wanda har yau ina jin abun idan na tuna da ranar. Tura ƙofar falon Yamina ta yi, na yi saurin ɓoyewa, na toge na kasa shiga. Da alamun su duka suna nan, ina jin ma har da Salma. Ji na ya Jahid ya ce, "Waye nan?" Ya Amina ce ta ce, "Mu ne." "To ku shigo mana kuka laɓe." Jana take ina togewa don har jikina ya fara rawa saboda tsananin tsoronsa. Dole ta shige ta bar ni ina rawar sanyi. "Ina Kairat ɗin?" cewar ya Jahid. "Ga ta nan bakin ƙofa ta ki shigowa." Murmushi yayi ya kalli Arif da ke kwance kan three-seater ya lumshe idon shi, ga Salma zaune gaban shi, da alama faɗa suka yi. Muryarsa ya ɗaga ya ce, "Ki shigo my dear, bacci ma dodon naki yake." Ai kuwa na yi zub na shiga na rakuɓe bakin kujerar farko ta wajen ƙofar. Duk na yi tsuru-tsuru, me za su yi banda dariya? Har Salma dariya take. Can ƙasan ƙasa hawaye suka silalo min. Na tashi na yi hanyar fita, na ji muryarsa irin ta marasa lafiya ya ce, "Zo nan." Kasa fitar na na juyo, ya kalli Amina ya ce, "Ku bar nan." Kankace mai ta ruga. Salma ta tsaya nuku-nuku, ya dalla mata harara sannan ta tashi ta fita. Ya Jahid yake ta jana, na kasa biye mishi don jina nake kamar saman gajimare ina lilo. Limshe idonsa ya yi bai sake kula ni ba sai da na ji zaman ya ishe ni. Ya Jahid murmushi kurin yake, yana son wannan diramar tasu. Jin ya ƙi ansawa na sake cewa, "Ya Arif." Tsintar ƙwayar idonsa na yi cikin tawa, sai bakina ya yi nauyi na kasa ci gaba da maganarsa. Sada kaina na yi ina shararar ƙwalla. Ni dai na rasa gane kaina don nan da nan idan ina gaban shi sai kuka. "Idan kuka zaki yi min, get out." Ji na kukan ya kunce min, na dunƙule waje guda, kaina cikin gwiwoyi na kawai nake ina kuka kawai nake ina sauke ajiyar zuciya. Ya Jahid da Tasowa ya yi zai lallashe ni, sai ya yi wani tunani kurin sai ya fita ya bar su. Tashi ya yi zaune yana jin kanshi yana tsananta ciwo, da ƙyar ya fisgo magana ya ce, "Zo nan." Kasa matsowa na yi, jikina na rawa kurum. Kamar an jona min wuta. Dafa kanshi ya yi da duk hannuwansa cikin tsawar da bai san ma zai iya yin ta ba ya ce, "I said come here." Ina makyarkyata na isa wajen shi, jikina na rawa kurum. Hawaye ko kamar an buɗe famfo. Hannunsa ya sa guda ɗaya ya riƙo ni yana kallo na da jajayen idonsa da suka rine. "Menene kike so?" Muryata na rawa ina shashsheka na ce, "Dama cewa zan yi ka bar ni na koma hostel." Tsaki ya ja kafin ya saki hannuna ya ce, "Is that all?" Daga kai kurin na ya ce, "Waye ya kawo ki ɗazun? Ai ji na fitsari zai kunce min." Girgiza kai na ina ja baya. Finciko ni ya zaunar yana kallo na. "I said waye ya yi dropping naki ɗazu?" Fashewa zan yi da kuka ya tashi ya shiga ɗaki, bel ya ɗauko ya ce, "Answer my question." Saboda tsananin firgitar da nake ciki ya sa ban san sanda ido na ya lu na zube ƙasa ba. Dafe kai yayi yana jin kan nashi yana sarawa. Ruwa ya ɗebo ya ɗauko cikin firij mai sanyi ya shiga shafa mata a fuska. Wata ajiyar zuciya na sauke mai nauyi. Limshe ido yayi yana sauke tashi ajiyar zuciyar. Tashi ne na fice, ban sake mai magana ba har na wuce ɓangaren ma na dawo don ta san mun yi da ita za mu yi magana. To na tashi shirin kwanciya don Abu sai kwana 2 zai dawo. Wani taro suka je. Shiga na yi na zauna gefen gado, ido na rufe, ajiyar zuciya kurin nake, ina mamakin yadda nake jin tsoronsa har cikin ciki na. Abin yana ɗaure min kai. "Lafiyar ki ƙalau?" Buɗe ido na ne nace, ma tsoron da nake wa Ya Arif yana ban mamaki. In har zan kusanci inda yake ji nake kamar zan sheƙe ma, ban san dalili ba. Tun ina ganin abun ba komai ba ma yanzu yana ban mamaki. Yanzu ba zuwa na kurin na tambaye shi idan ya bar ni na koma hostel, amma kar ki so ki ga yadda jikina yake bari. Ƙarshe kan na fito har suma ne na dawo. Kallo na take tana nazari tsawon lokaci kafin ta girgiza kai kurin ta ce, "Akwai wani abun, amma ki bar hakan cikin ranki, zan yi wani abu akai. Sannan ki yi sanyi, kin yi sanyi da azkar ɗinki Kairat, ki zama jaruma a koda yaushe, kar ki bari wani ya rage ya ga rauninki. Addu'a takobin mumini ce, ki zage da yin ta. Sannan duk sanda zaki kusanci inda yake ya zamo kina karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil, ki yi ta mana nanatawa har ku rabu, understand?" Ɗaga mata kai ne ta ci gaba da shirinta. Na ce, ma kenan. A'a, saurin me kike? Shiru na yi ina jiranta don da jin maganar tata tana buƙatar muhimmanci. Sai da ta gama ta hau gado sannan ta ce min, Salma ta je ta sami Inna ta gaya mata komai akan yayanku har da soyayyarsu, sannan ta ƙara da cewa ita ba ta son karatun, aure take so yanzu a yi mata. Kallon ma nake kamar ita ce innar ko Salma. Gaba ɗaya na yi hokin. Salmar da kanta ta faɗi wannan maganar? Shin wai me Salma ke son zama? Shin me ya shiga kanta? Anya wannan tunaninta ne kuwa ma? Murmushi ta ce, "Maganar ki abin dubawa ce, wannan ba tunaninta ba ne. Karanta mata akai." Ita kuma ta hau ta zauna. Salma da ta sha nono na zubarwa ta yi don ban yi zaton hakan ba, amma na san me zan yi. Ma kar ki ce na faɗi haka saboda kishi ko har yanzu ina son Ya Arif. Anya Salma ta dace da Ya Arif ma? Kar a zo abubuwa su dagule. Gyara zamanta ta yi ta kallon ta ce, "Ke ma ai auren take son a yi muku ku dukan ku har da shi." Da zare ido zaro dara-daran manyan ido na ina kallon ma. Murmushi tai tana kallo na. Mai da idon kar su faɗo, wannan maganar ba mai yiwuwa ba ce Kairat. Kwantar da hankalinki, ita dai da ke son aure za a yi mata, amma ba ɗana ba, sai dai ta nemo wani. Duk abin da yarinyar nan take ciki Kairat, wallahi I know everything about her. Jinjina kai nake kamar kadangaruwa. Lallai mutum mugu ne. Duk da ban san me ma take nufi ba, na ji a jikina Salma ba alkhairi take shiryawa ba. Cikin karyewar murya na ce, "Ma me muka yi mata? Ba mu yi mata komai ba. Yadda kowa yake da yanci cikin gidan nan haka take da. Akan me Salma za ta yi haka?" Calm down, my angel, don't mind her, everything will be alright. Ganin dare yayi tace in zo.
Yau tare za mu kwanta. Daɗi ya kama ni, yau zan kwana jikin mahaɗina after long time. Na je na canzo kayana, na zo na kwanta, ta yi mana addu'a, ta shafa mun, muka yi baccin mu. Washe gari ina da class 7 am. Tun wuri ma ta tashe ni na shirya. Ta je ta haɗo min break da kanta. Wani ji da ni take sosai, ni kuwa kamar na tashi sama don daɗi. Anni ta shigo ta gan mu ta ce, "Yau kuma shan nono ake na ɓoye?" Ina dariya. Hira muka yi ta yi har na gama. Ya Amina sai 4 PM take da ita, don yanzu mawuyaci ne mu fita tare. Haka ma wajen dawowa ya Jahid ne ya leƙo ya ce, "Okay my dear, ta shirya, zan sauke ta makaranta." Na yi saurin tashi na ce, "Mu je ya Jahid." Muka fito ina yi wa ya Amina sai ta taho. Muna dosar motar na ji gabana ya faɗi ras, jikina ya fara rawar da ya saba. Na kalli ya Jahid, ya girgiza min kai. Addu'ar da mata ce na yi na ci gaba da yi har na ƙarisa motar. Yana zaune kujerar zaman banza, na shiga baya na zauna. Cikin ƙwarin gwiwa ya Jahid ya tada muka tafi. Sai da na yi jarumta sosai na ce, "Ya Arif, ina kwana?" Bai jiyo ba ya ce, "Lafiya lau." Har muka je bai ce komai ba. Kaɗan kaɗan ya Jahid ya ja ni da hira har muka je school ɗin. Fitowa na yi ina yi musu sai an jima, har na juya na ji ya ce, "Kayan ki fa?" Sororo na ina kallon su. Murmushi ya yi Jahid ya fito yana buɗe boot. Kayana ne kuwa waɗanda na haɗa. Ban san sadda wani ƙayataccen murmushi na yi har dimple ɗina duka biyu suka bayyana ba. Kallona na ga yana yi kamar ya samu TV. Na sada kai na ce, "Thank you ya Arif." Wayata na fiddo cikin ɗoki na kira Husna ta zo ta taya ni ɗaukar kayana. Suna nan har ta iso muka kwashi kayan sai hostel. Ranar ina cikin farin ciki sosai. Mun fito break na kira ma na gaya mata, ta ce ai ta sani, jin gaya min ta yi. Nasiha sosai ta yi min mai shiga jiki, sannan ta ce na riƙe ibadata da azkar ɗina, idan na kwana biyu za ta kawo min ziyara. Ai kuwa na ta jin daɗi na. To fa yanzu wasan zai fara masoyana. Ku biyo ni don jin yadda lamarin zai kasance. Zamana a hostel tare da Husna ba ƙaramin daɗi yake man ba, gashi karatunmu yana ƙara zurfi, komai yana ƙara gaba. Sai in yi wata ban je gida ba, wani zubin sai dai Anni da ma su zo su ganni saboda mun fara zama busy. Tsakanina da ya Arif kuwa zan iya cewa ni hakan ma ya fiye min kwanciyar hankali, duk da yanzu alhamdulillah tsoron da nake ji nashi yayi mugun raguwa. Duk da ba haɗuwa muke ba, amma sometimes yana kira na ya ji a karatun, ya kuma ja mun kunne akan wasa da karatu. Daga haka shikenan sai mu yi sallama. Rabona da shi tun da suka kawo ni. Ya Jahid ne duk weekend zai zo ya ɗauke mu ni da Husna mu je yawo, wani zubin kuma mu yi ta fira har yamma sannan ya tafi. Ya Amina ma ta kusan dawowa hostel ɗin, sai Daddy ya dawo, idan ya bari za ta zo ɗakin mu mu haɗu mu uku. Salma kuwa zuwa yanzu ban san wacce take ciki ba, saboda ko da wasa ban taɓa ganin ta ta kawo min ziyara ba, kuma ko na je gidan bana ganin ta. Anti Shida ta dawo, sun yi graduation, ya Shahid ma ya dawo gidan yanzu, gwanin sha'awa. Husna duk ta ruɗe da ganin shi yayin da shi bai san tana yi ba. Zan so a ce haɗin ya yiwu. Sai dai ya Shahid ba a mai cushe irin wannan in ce zan mashi maganar ta, amma ina nan ina tsara plan ɗina don na san ya zai so ta ko don bata rasa komai ba Husnar. Akwai wani abu guda da ke faruwa da ni tsakanina da Dr. MK, mutumin da duk school ɗin nan yawancin 'yan matan da ke ciki ba wacce bai burge ta cikin su kuwa har da ni. Sosai dakta yana burge ni ta ɓangarori daban-daban kamar natsuwarsa, kamewarsa daga kula da kuma kula 'yan mata, rashin maganarsa, tsabtataccen tsaftar shi, gayun shi da kuma tsayuwa akan ra'ayin shi. Tun bayan da ma ta raba ni da ya Arif na yi jinya ta na warke, sai na ji kamar an zare min son shi da ke cikin zuciyata, ko misƙala zarratan bana jin sa irin yadda nake jin sa da can. Ina mishi kallon da nake wa ya Shahid. Tun bayan dawowa ta hostel na kula da wani abu. Dr. MK lecturer mu ne, yana ɗaukar mu course biyu, baya kula kowa, amma ni sai ya zamar mashi kamar jiki idan bai kula ni ba, ba kuma kulawa irin magana cikin mutane ba ko ya ce in same a ofis, a'a, ba haka ba. Idan ya shigo class idon shi akan seat ɗina. Idan ya fara darasi baya fara tambayar kowa sai ni. Dan na san da na san ansa Da ban sani ba. In har kuma ban gane ba, baya gajiya, zai tuso darasin tun daga farko har sai na ce na gane. Idan na makara, zai ta kallo na har sai ni da kaina na faɗi dalilin makarar. In kuwa na sake na yi fashin zuwa class, na bani, duk da ba zai mun magana ba, amma fa ranar da na zo ba zai bar mu mu tashi on time ba. Duk abin da aka yi banna nan sai ya maimaita shi. Baya jin komai. Wannan abin da yake ya saka Husna ankarewa, kuma ta ishe ni da maganar shi. Hakika ni ma na san something.